Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku ba tare da kun sha wata wahala ba. To insha Allahu a wannan bidiyon za mu yi magana ne akan waɗanda suke da yara, kuma waɗannan yaran ɗabi'unsu ba na ba masu kyau ba. Misali, kina da yaro ko kana da yaro, halayensa da ɗabi'unsa sun zama na ba masu kyau ba, kuma wannan abin yana damun ka, kana so ya gyara wannan ɗabi'un nashi, ya zama na ɗabi'un nan nashi sun dawo na kirki, ko kuma abubuwan da yake yi wanda ba na daidai ba ne ba ya dawo ya daina su. To ga wani sirri da za mu faɗa, wanda shi wannan sirrin ana yin shi ne da sunan Allah mai tsarki, wanda in dai mutum ya yi da wannan niyyan, to Allah zai duba zuciyar shi sai ya zama da wannan ɗabi'un yaron sun gyaru, tunda komai bai ba abin da ya gagara Allah, kuma Allah shine waraka daga dukkan matsalolin da muka tsinci kanmu a ciki. To ga wannan, in dai mutum zai yi shi da niyyar, ma'ana da niyyar cewa yayi ne da wannan domin Allah ya sa ɗabi'un yaron shi su gyaru, to da yardan Allah zai samu waraka a wannan matsala ɗin ba tare da ya sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙon idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon.
Shin kana buƙatar samun labarai da ɗumi su kan gaskiyar lamari dangane da halin da ƙasar mu ke ciki da ma duniya baki ɗaya? Shin kana buƙatar samun amsoshin tambayoyi dangane da wani abu da ya shige maka duhu a addinance? Shin kana buƙatar samun labaran abubuwan al'ajabi da ke faruwa a duka faɗin duniya? Shin kana buƙatar samun tarihin magabata kama daga annabawa, manzanni, sahabban manzon Allah da dai sauran salihan bayi waɗanda tarihin su ke ɗauke da manya-manyan darussa waɗanda ka iya amfanar mu duniya da lahira? Shin kana buƙatar bidiyoyin guraren ziyara, misali kaburburan annabawa, manzanni, sahabbai da dai sauran bayan Allah na gari, gidajen da suka zauna, wasu muhimman gurare da ayoyin Allah suka tabbata da dai sauran gurare masu ɗauke da tarihi domin inganta imaninka? Shin kana buƙatar karatuttuka, wa'azuzzuka da kuma lakcoci na manya-manyan malamai? Domin cikar burinka dangane da waɗannan abubuwa da muka zayyano, to kawai ka shiga YouTube ɗinka kamar haka. Sannan ka shiga akwatin nema sai ka rubuta Arewa Trust Media kamar haka. Sannan ka yi search, inda nan take zaka ga wannan channel mai albarka ta bayyana kamar haka. Kada ka yi wata wata wajen hanzarin yin subscribe tare da taɓa ƙararrawar sanarwa kamar haka, domin kuwa hakan ne zai sa duk lokacin da muka ɗora wani sabon aiki a yi gaggawa sanar da kai cikin hanzari. Daga nan sai ka shiga cikin channel ɗin kamar haka, inda nan take zaka yi tozali da ayyukan da ake ɗora a wannan channel mai albarka, wato Arewa Trust Media. Arewa Trust Media channel ce ta musamman da aka ƙirƙire ta domin kawo muhimman ayyuka da za su amfane mu duniya da lahira. Arewa Trust Media channel ce ta musamman domin ku.
Insha Allah, kamar yadda muke magana akan waɗanda ɗabi'unsu ake so su canja, yaran da ake so ɗabi'unsu su gyaru, halayensu su zama nagari, ɗabi'unsu su zama masu kyau, domin ɗabi'a ita ce mai wahalar canjawa. Ko akwai wani hadisi ma da na karanta wanda shi ana magana ne akan ɗabi'a. Ɗabi'a kowanne idan mutum yana da halayya, to halayyar nan suna iya canjawa, amma ɗabi'ar mutum ba ta iya canjawa. Misali, ba ma sai na bada misali ba saboda yanayin lokaci. To ga wannan sirrin wanda in dai mutum ya yi amfani da shi a kan wannan matsala na idan ana so halin mutum da ɗabi'ansa su gyaru, su canju, su zama nagari, su zama masu kyau, to ga yanda za a yi. Wanda kuma a wannan akwai ɗaya daga cikin sunayen Allah ne, Al-Muqit. Al-Muqit ɗaya daga cikin sunaye ne na Allah, Al-Muqit. To wannan suna na Allah za a ke karantawa, amma yanda za a ke karanta shi ne ya Muqit, ya Muqit, ya Muqit. So yanda za a ke yin wannan shine za a ke karanta shi, misali za a ke iya ɗaukan ƙafa 100. Misali yaron nan naki za ki samu ruwa a kofi, za a samu ruwa a kofi. Idan aka samu ruwa a kofi ɗin nan, sai zama na ana karanta ya Muqit sai a tofa, ya Muqit sai a tofa, ya Muqit sai a tofa. Idan ana tofawa ana tofawa aka yi ƙafa 100, to wannan ruwan da aka tofa wannan ya Muqit ɗin da ƙudurin cewa an yi ne domin wannan yaron ya gyara ɗabi'unsa, ya gyara halayyansa, to shi ne za a ɗauka ana ba wannan yaron yana sha. In dai ana ba wannan yaron yana sha akai akai, to za a ga ɗabi'un shi suna gyaruwa.
Kuma ɗabi'un shi suna zamowa na gari. Ya muƙit, ya muƙit, ya muƙit, za muƙit. Za a iya ma misali in rubutu ne ma ana rubuta mar wannan ya muƙit ɗin, ya muƙit, ya muƙit, daga ƙafa 41 zuwa ƙafa 100 ba ɗaya za a ke iya karantawa ko kuma rubutawa ana bashi ruwan yana sha. Ana karanta ana tofa a ruwan ko kuma ana rubutawa ana wankewa ana bashi yana sha, to da yardan Allah ɗabi'unsa da halayyansa duk za su canju, za su zama nagari ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.